أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Masu kallon mu a faɗin duniya baki ɗaya, alhamdulillah, faɗa ta mu cika wata Ubangiji. Yau 19 ga watan biyu shekara ta 2022 miladiya. Allah ya kaddara ga mu iso wannan gari na Gombe domin gabatar da wa'azi na ƙasa da ƙasa wanda zai gudana a yau. Ga mu a cikin babban filin wasan ƙwallo na Pantami Township Stadium da ke tsakiyar birnin Gombe, inda alhamdulillah kamar da kuke gani Gombe ta yi cikin kwari, al'umma sun zo nesa da kusa, waje da cikin Najeriya domin sauraron wannan wa'azi da za a gabatar. Kamar yadda muke gani, alhamdulillah, ga mutane ko ita ina a cikin wannan babban fili. Insha Allah malumanmu sun fara zuwa. In Allah ya da nan ba da jima ba za mu daura karatuttukan da maluma za su gabatar. Insha Allah za a kalli wannan karatu kai tsaye a wannan shafi namu mai albarka na Jibwis Adamawa State. Ku kasance tare da mu domin ganin yadda wannan wa'azi zai gudana kai tsaye ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, asusawan marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wacce a yanzu take ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir. Malam suna hanyar karasowa da shi da tawagan shi domin a fara gudanar da wannan wa'azi mai albarka. Allahu Akbar. Nesa da kusa mutane ne ciki da waje, wasu suna ƙoƙarin karasowa, wasu sun riga sun iso. Muna fatan Ubangijin Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake mu kan wannan aiki da za a gabatar. Malumanmu da za su karantar da mu, Ubangijin Allah ya langwanta musu alkhairi. Kamar da kuke gani, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai tsaye insha Allah kamar da kuke gani ga mu ga kuma wanda za su gabatar da wannan ɗauka, kama daga gidan talabijin namu mai albarka na Al-Irshad, jami'anta wanda suke tsaye ganin cewa an ci nasarar wannan aiki, da sauran abokan 'yan social media wanda muke tare da su, wanda su ma za su gudanar da wannan aiki. Za mu gudanar tare a kafaɗa da kafaɗa don ganin ci gaban wannan aiki. Kamar da kuke ganin su, ga suna a cikin fili gaban mimbari. Muna fatan za a bibiye mu a wannan shafi mai albarka. Sannan kuma muna ƙara kira ga wanda su kalli wannan karatun da cewa idan an gani a sharing domin a ƙara faɗaɗa wannan aiki domin duniya ga baki ɗaya su gani. Muna fatan Ubangijin Allah ya ƙara mana taimako.
فألقيها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى.
Na'am.
نريك الآية الكبرى.
Shiga. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Masha Allah. Allahu Akbar. Gashi CIO Malam Musa Rabiu Iliyasu Alkitabu wa Sunna, wanda shi ma za a kalli wannan wa'azi da za a gabatar kai tsaye a shafin shi na Kitabu wa Sunna. Muna fatan za a bibiye mu domin ganin wannan aiki. Allah ya saka da alkhairi.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Masha Allah.
قال أوتيت سؤلك يا موسى.
Kamar da kuke gani shirye-shirye ya riga kan kama insha Allah.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Maluma suna hanyar zuwa, in Allah yarda nan ba da jima ba su shigo domin a fara wannan karatu mai albarka.
إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Muna fatan Allah ya ba mu nasara. Allahu Akbar.
وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. إن تمشي أختك فتكون حرج ولا من يكفله. فرجعت إلى أمك
Wa rahmatullah.
في أحد مدين في يزيد
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mai sarauta, ga ka a wannan gashi ka samu halartar wannan wa'azi da za a gabatar mai albarka, wani fata kake ma wannan taro da za a gudanar?
واصنعت
Ina mana fatan Allah ya sa a yi lafiya a kuma gama lafiya.
اذهبا أنت وأخوك بآياتي
Allah mai da kowa gida lafiya, ya ba da nasarori ga maluma da za su gabatar.
Masha Allah.
Allah ya mana jagora.
وآتينا
Assalamu alaikum.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقال له قولا لينا
Allahu akbar.
لعله يتذكر أو يخشى. قال يا ربنا إنا نخاف أن يفرط علينا أو يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. قال يا فقولا إنا رسول ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم. قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال وما
Allahu akbar.
قال ما
To alhamdulillah, Allah ya kawo su wani yanzu insha Allah ba za su da wa'azi. Ya ga wannan kowa ya samu gurin zama ya zanna. Wanda duka ne ne su zanna insha Allah za su yi wa'azi. Dan ga malaman mu Allah ya kawo su insha Allah za su da wa'azi. Wanda suke kan kasa inda muna haɗa su da juna samu gurin zama su zanna.
Allahu akbar. Allah ya karɓi iso uban tafiya uban gayya, Khalifa na Murigaya Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allahu akbar.
A komi lokacin su ne ku nuna wa wanda ya baki guri su baki. A nuna wa motocin guri da za su yi baki. Kowa ya samu guri ya zanna ya nuna cikin wani wa'azi insha Allah. A ja motoci a kai su wurin baki, a ja motoci a kai su wurin baki. Wanda duk bai samu gurin zama ba ya samu gurin zama. Yawa dole a yankin nan mun shiga malaman da a gyara su gurin. A gyara gurin da kamar da ya kamata.
Ya kamata ka